Ana nuna mata ba komai ba ne, ku lura da wannan abu. Kuma hujjar da suke yi, sai su rinka bi ana neman wasu halaye nan, wani namiji ya bigi matar shi har ya karya mata hannu, yayi kaza, yayi kaza, sai a ɗauko wata image a ce, "Kun gani wannan, mun yi masking huskan shi ne dan ka a gane wane ne. Banna ce yayi, wannan matar shi ce, ya karya mata kaza, ya cire mata kaza." Dan haka yancin ɗan adam wane ne da sauransu, babu addinin da ya ba ma ɗan adam yanci irin musulunci. Shi yasa musulunci ya hana zub da ciki tun ma kafin ya zama mutum. Allah ya ce yana da yanci ya rayu, ka zubda. Lokacin da mace take da juna biyu, musulunci wannan ɗan ya bashi yanci. Me yanci shi? Uwar shi ba ta iya azumi saboda juna biyu. A musulunci ce aje azumi wannan yaron dan ya rayu. Yancin rayuwa tun yaro yana ciki. Ya zo duniya bai iya yin komi sai dai nonon uwa. Allah ta'ala ya ce wa uwar in ba ta iya azumi, ta jarraba ba ta iyawa, aje yaron ki ya samu ruwan nonon ya sha. Yancin yaro tun yana jinjiri. Sannan musulunci ya ce a kula da shi, akalla in ana so a cika tsawon lokaci, shekara 2 a rinka ya rinka shan madara, ya rinka shan nonon uwa. Allah ta'ala ya ce, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a." Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami da zaka kula da shi, musamman ma mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi mata, iya mata guda biyu ko sama da haka, ya tarbiyantar da su, ya kula da su, ya ilmantar da su har suka girma musu aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne katanga ƙaryen da za ta hana shiga wuta jahannama. Katanga ƙarhe da za ta hana ka shiga ina? Jahannama. Saboda me? Tarbiyya ta ƴaƴa mata. Wanda yau duk mai magana akan yancin maza da yancin mata, kun sa abin zai ba ku mamaki? Wallahi galiban wata za a ce mata kar ta yi ma mijinta hidima, lada ne ake nema a hana ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hidimar da za ta rinka yi a gida, ta shiga ɗakin mijinta ta ɗauko wani abu, ta shiga gwadala, ta zo ta yi shara, ta yi wane, iya yawace yawacen da za ta yi a cikin gida, iya ladan umarar da Allah zai bata. Akwai wanda tana ganin wayewa ne, sai dai a nemo mai aiki ta yi mata shara, ta yi mata wanke-wanke, ba laifi ba ne nemo mai aiki, amma wata rana ke ki mana. Kusa abin da zai baku mamaki, wadda take ganin wannan abu ya mata nauyi, amma idan aka zo aka ce an yi wata cooperative ta mata za a yi sharar titi, sai ta fito ta share titi, amma ba za ta share gidan mijinta ba. Wannan wayewa ce, wannan ƙoƙari ne na ci gaban jiha, a unguwa mu ne za mu ba ku ta gudunmuwa. Baki ba da gudunmuwa a gidan mijinki ba, za ki ba da ta unguwa. Kuma wallahi akwai waɗanda suke wannan ba don su saba wa Allah ba, a iya tunaninsu abin da aka samu su wannan shi. Wanda wannan